Yunkura zai fita, rama alladhi fi nahar, wanda yake wato rama fi fihi bi hajar, sai ya jefi bakin shi da wannan dutse. Fayarji'u kama kana, sai ya koma inda ya fito, ya koma tsakiyar rafi. Faƙultu, annabi ya ce sai ne tambaya, sai na ce ma haza, wannan me yake nufi? Ga dai mutum cikin jini, ba ko mai sha'awar ya zauna cikin mai cikin jini ko babu wanda yake so ya gan shi cikin jini, domin jini abin kyama ne, hatta ga mai aikinsa abin kyama ne. Yana daga cikin abin da wani ma in ya ga jini yana tsilala sai ya suma. Haka Allah ya yi shi, da ya ga jini na tsilala suma yake. Mutane wani baya iya zuwa kwata. Jama'a muna ganewa? Akwai wanda baya iya zuwa kwata inda ake aikin jini, haka shi yanayin jininsa yake, baya iyawa. So don haka nan wannan abu haka aka ci gaba da yi. Idan ya yi hankoro zai fita, a jefe shi da dutse, a sake maida shi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, faƙala, sai aka ce masa, allazi ra'aitahu fin nahar, wanda ka gani cikin tsakiyar jinin nan ba mutumin kirki ba ne, akilun riba, mutum ne mai cin riba a duniya. Wannan azaba ita za a yi mashi har ranar tashin alkiyama. Duk mutumin da yake cin riba, daga ran da ya mutu haka zai fuskanci wannan bala'i har tashin alkiyama. Ina ranar cin riba? Ita kuma riba ba ta dawama. Duk wanda ya ga yana cin riba, arzikinsa yana karuwa, ya ji tsoron abin da zai biyo baya. Istidraji ne, sanastadrijuhum ne min haythu la ya'lamu. Allah ya ce zan musu talala ta inda ba su sani ba. To kaji ka koga talala ta Ubangiji akwai hadari cikin ta. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 2085, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 655, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 3462. To kaga wannan hadisi me yake gwada mana? Hadarin me? Hadarin cin riba. Jama'a muna ganewa? Wanda ka gani tsakiyar ruwan nan ɗan riba ne, mutum ne mai bai da aiki sai cin riba. Allah ya tsare mu daga cin riba. An samu hadisi daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la'ana Allahu akilar riba, Allah ya tsine ma wanda yake cin riba, wa mukilahu, da wanda yake ba da riban, kai da ka bayar kai ma ka shiga tsinuwa Allah, wa shahidahu, da wanda yake shaidawa a lokacin da za a ba da riba, shi ma Allah ya tsine masa, wa katibaihi, da waɗanda suke rubutawa. Mutumin da yake cin riba Allah ya tsine masa albarka. Idan aka ce tsinewa, Allah ya nesa da shi daga rahma Allah. Sannan Allah ta'ala ya tsine ma wanda yake ba da riba. Allah ta'ala ya la'anci wanda aka zo cinikin riba ya zama shine shaida. Allah ya la'anci wanda ya zama shine mai rubutu. Duk gaba ɗaya Allah ya la'ance su. To Allah muke roƙo ya tsare mu daga irin wannan la'anta. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5089. Har yanzu dai akwai hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma ahadun akthara min riba illa kana akibatu amrihi ila qilla. Babu mutumin da zai matsa da cin riba face ƙarshen al'amarinsa talauci ne. Ana ganewa? Ƙarshen al'amarinsa sai ya koma ila ƙilla, sai ya koma baya da shi. Ku duba ƙasashe, nake cewa ƙasashe tukuna, ba wai mutane a farad ba. Akwai wanda ai gaba ɗaya kasuwancin su riban ne ai. Su ne masu Bankin Duniya, kowa sai ya jona da su. Su ne masu Central Bank, kowa sai ya jona da su. Al'amarin su ƙarshe ka ga Central Bank ta sata kuɗin jama'a, suna amshe masu kuɗi, sannan kuma su koma suna karɓo bashi a ƙasashe. Ko ba haka ake ba? An karɓo bashin dala kaza, an karɓo bashin, duk haka ake. Wai menene amfanin samun ka inda kullum kana rayuwa cikin bashi? Eh, me amfanin samun ka? Idan da za a daina cin riba, za a ga yadda arziki zai haɓaka. Domin idan Allah ya ce ba za ka tsallake ba, duk wanda ya tsaya maka wallahi ba ka tsallake ba. Ka ci abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce ma akthara ahadun minar riba, babu wanda zai yawaita cin riba illa kana aqibatu amrihi ila qilla. Ƙarshen al'amarinsa a talauci zai ƙare, a talauci.
A cikin rashi ƙilla, sai an kai lokacin da ba ya da shi. Hadisi ingantacce, yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 1863, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 5518. Alwadi'i ya fitar da wannan hadisi cikin As-Sahihul Musnad, hadisi na 837. Har yanzu akwai hadisi shi ma na Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: riba 73 baban. Riba ƙofa ƙofa ne har ƙofa 73. Ƙofa nawa? Ƙofa 73. Wato zunubinta zunubi ne kala kala. Cin riba, zunubin cin riba ƙofa ƙofa ne har ƙofa 73. Ƙarama daga ciki, aisaruha, mafi ƙanƙantar ƙofa, misla an yanki rajulu ummahu, misali mutum ya auri mahaifiyarsa, misalin mutum ya kwanta da mahaifiyarsa. Idan an yi aure mai ake yi? Ba kwanciya ba? Wanda ya auri mahaifiyarsa ina ya dosa? Ai an gane magana ko? Don haka ƙaramin wato mai cin riba, mafi ƙanƙantan zunubi shine mutum ya kwanta da mahaifiyarsa. Kaji yanzu don Allah wannan abin mutum baya bashi ba? Kaga wannan ai ya fi zina nesa ba kusa ba ma haɗi, ko ba haka ba? Domin kaga ai Allah cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Idan ka duba wannan aya, Allah ta'ala ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kar ku auri abin da iyayenku suka aura na mata. Idan da mahaifinka zai rasu ya bar mace yarinya ce, tsararka ce ko yarinya karama, za ka iya aurenta, aurenta haramun ne gare ka. Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kar ku auri abin da iyayenku maza suka aura na mata. Sai ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Yin haka alfasha ne, mummunan abu ne, hanya ce mafi muni mutum ya auri matan mahaifiyarsa. To ina ga wannan? Ya za ka auna da wanda aka ce mafi ƙanƙanta ƙofar cin riba mutum ya auri mahaifiyarsa? Kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Jama'a muna ganewa? Ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi yasa duk abin da kaga shari'a ta hana to a bari. Domin dalilin riba yana kai a datse wa mutum kai. Alƙali ya yanke masa hukunci a datse mai kai, domin in bai daina ba zai janyo bala'in da kowa ba zai zauna lafiya ba. Wannan bala'o'i da muke ciki a Najeriya kala-kala ba su rasa nasaba da irin wannan aikin da cin riba da ake yi. Har ma ribar ta zama sana'a. Ribar ta zama me? Ta zama sana'a. Yanzu ka duba lokacin da aka yi cashless policy, ko ba haka ba? Mutum ya zo saboda rashin tsoron Allah a tura mai 25,000, ya ɗauki naira 20,000 ya bayar. Don Allah wannan wani irin rashin tsoron Allah ne? Kuma wannan zaluncin da aka yi na naira 5,000, to zunubin yana zuwa kai tsaye account ɗin shugaban ƙasa, yana zuwa kai tsaye account ɗin gwamnan banki, yana zuwa kai tsaye account ɗin duk wanda ya ba da shawara aka yi wannan cashless ɗin. Su waɗanda suka yi wannan su ne azzaluman. Wannan ita ce gaskiya. Ƙila ba su samu masu gaya masu ba ne. Mutum kawai ya asara, wani ƙarshe albashinsa kenan aka tura mai daga wani albashin ya wuce 30,000, da ƙyar yake isassa cin abinci, sai ya je ba wani mutum yana zaune saboda dole ya karɓa, an kulle masa hanya ba yadda ya iya. Akwai radda ne yawo yana nema ga naira 10,000 a ban ko 5,000 ko 6,000, wallahi ta gagara. Wallahi mutane da yawa sun kwana da yunwa a gidajen saboda rashin cash. Allah kaɗai ya san auren da ya mutu saboda rashin cash. Idan za ka yi siyasa, kar ka siyasantar da jinin mutane. Ba a siyasa da jini, ba a siyasa da mutuncin mutane, ba a siyasa da arzikin al'umma. Akwai abubuwan da in za ka yi siyasa ban da su, kana tsoma su a siyasa, za ka fuskanci fushin Allah. Muna ganewa? Ya kamata ka san wannan. Shi yasa akwai abin da in ba za ka iya ba, ka yi resign. Cikin ku na duk wanda Allah ya bashi mukami, aka zo aka ɗora mai abin da zai shiga wuta, Da an zo ce na yi resign. To wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya bar saɓon Allah dan tsoron haɗuwarsa da Allah, sai Allah ya bashi mafita. Allah bai barin shi. Kamar yadda muka ji tarihin yarinya da ta ce a aure da ita ga wanda ba ta so, ko aka shirya za a yi auren, Allah bai bari an yi auren ba, kuma ladar da ake samu ta biyayya ga Allah ta samu. Domin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Don haka wannan cashless policy da aka yi ya haifar da cin riba, wanda nake a nan ne ban san nake ainihin faɗa muku ba. Wani ni ya kira yake faɗan miliyoyin kuɗi, an ce babu kuɗin, ba a buga su ba. Ya ce a'a, shi yanzu haka akwai wa'annan kuɗi a hannunsu, yanzu ma shi ne zai yi hanya a ba da wannan kuɗin, shi kuma ga abin da za a sallame shi. Ya faɗa min wasu adadin miliyoyi da yawa. Ya halatta ya hanya, ga mai kuɗin yana da su, sabbin an bugo yana da su, ga kuma mai so, ni kuma ina iya haɗa su, za a sallame ni. Na ce mashi to lallai dai in za su shiga wuta tare da kai ne, babu ko shakka, domin wannan zalunci ne bayan kasancewarsa riba, cinikin kuɗi da kuɗi, naira da naira riba ne. Ana ganewa? A baka naira tsoffi na da, ka zo ka ba da sabbi, kaga ai riba ne, don ba bambanci. To wannan banda kasancewarsa riba, sannan a ɗaya gefen ka taimaka a wajen aikata mummuna aiki, shine zalunci da danniya. Duk abin da Allah zai musu, kai ma zai maka. Da haka fanzur amrak, ka je ka duba, in kaga za ka yi, to wannan dai shine. Ce a shi ba zai iya shiga wannan ba. Na ce to Allah ya taimake ka, Allah zai kawo maka yadda za ka yi, ba sai ka shiga wannan ba. Kaga daga cikin matsalar da aka samu, idan aka san ba a da control akan masu banki, kuɗin da aka ba su ba za su ba mutane ba. Ta ya aka yi Jaiz Bank, kuɗin da aka ba da sabbin note, sabbin kuɗi, Jaiz Bank suna bayarwa, sauran bankuna ba su son bayarwa. Wani banki na baka 1,000, Jaiz Bank na ba da 20,000. Jaiz Bank shafaffu ne da mai? A'a, ya gwada maka wa'yancan mutanen banza ne a wurin, nan kuma akwai sauƙi. An gane bambancin? Iyakata nan ana musulunci ana kwatantawa, can kuma ana zallan kafirci, zallan arnanci, domin shi arne mugu ne, sai dai bai samu dama ba, saboda zuciya ba imani, ba tausayi. ₦1,000 ake ba da a Zenith Bank, CUBA ₦1,000, wanda suka yi ƙoƙari su baka ₦5,000, mutum ya awa 3 a layi don ya samu 5,000. Akwai da zan tura yara nan cikin gari su nemo man 5,000 ko 10,000, a zo a wuni yawa samu 3,000, an kashe kuɗin motan da bai gaza kusan 1,000 ba ko 800, a samu 3,000 da ƙyar da ƙyar. Idan mutum ya taimake ka ya baka kashi na 5,000, sai ka ji kamar ya maka rahama. Ba haka aka yi ba? Wannan abin ba an yi ya wuce ba, to wucewa ne ya yi, amma bayanin shi sai a gaban Allah. Auren da ya mutu da fada da aka yi tsakani, malam, mutane wani yana gaya mu, malam, ka zo arewa ka sai dawa, ka sai gero, ka sai masara. Buhun da ka sani 25,000, buhun masara yanzu ya koma naira 12,000. Na ce sai aka yaya? Ka zo ka saya da yawa. Na ce to in yi me? Bai san iyayenmu aka karya ba. Sun sai taki da tsada, sun yi noma, suna sayarwa kuɗin da zai iya maida musu kuɗin takinsu. An sa suna sayarwa 12,000, ba za su iya ƙara maida kuɗin gona ba, sun karye kenan. Hanya ce da aka karya mu. Amma wanda bai da hangen nesa bai gane haka. Mutum isai buhun taki ₦30,000, 40,000 yuriya, sannan izo yana sai da masara 12,000, aka ga an karya shi. Wanda zai iya haka sai dai gwamnati ta saya da tsada ta sai da mutane da arha, kamar yadda shugaban ƙasar Nijar ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Shinkafa aka sa aka kawo da yawa, kowace aka cire kamar 3,000 a kanta domin 'yan ƙasa su ji sauƙi. Muna nan Najeriya muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa albarka. In kai abin kirki sai mu faɗa, idan kai na tsiya kuma mu faɗa. A ƙwarai kuwa, in kai abin kirki wallahi faɗe za mu yi, mu ce wane ya yi abin kirki, a masa addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya ɗaga hannu ya addu'a, ya ce Allahumma, ka ji addu'ar, ya ce ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jagoranci wani jagoranci al'ummata, kama tun daga masallaci ɗakin Allah har inda zaka ƙure duniya, ya ce fa shakka alaihim, sai ya tsananta wa al'umma suka shiga wahala. Annabi ya ce Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta masa. Annabi ya wannan addu'a, ingantaccen hadisi. Akwai haɗari.
Ya sake ɗaga ya ce, ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata a wani al'amari, faraffaqa bihim, sai ya tausaya musu, Allahumma farquq alaihi, ya Allah ka tausaya masa. Wanda ya tausaya mutane ya cire 3,000, ya tausaya mutane ko bai tausaya ba? Kaga Allah ka tausaya masa, kamar yadda annabi ya faɗi. Da ka ji zafin wannan magana, wallahi annabi kake jin zafi, dan shi ya wannan addu'a. Kuma ko ka ce amin, ko in ce amin, ko ka ki cewa, ko in ki cewa, addu'a ta karɓu. Addu'a manzo Allah ake magana. In ka ga dama ma kai shiru da bakinka, kar ka ce amin. Ba dai annabi ya addu'a ba, shiru da bakinka kawai, kar ka ce wani amin, an hutashe ka. Addu'a ce ta gaske mai lasisi wadda ta tafi kenan. Kawai magana ce guda ɗaya. Ko a gidanka ka tsananta musu tunda shugabanci kake, ka shiga wannan addu'a ko a gidanka wallahi. Shi yasa ka ga kana cutar matarka, kana jin daɗi, kana ɗaga doro, za ka yi bayani ranar lahira, za ka sani. Wallahi jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya, lahira ba wasa ba ne. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani jama'a, marahil ne, suna zuwa suna wucewa. Duniya labari. Aka zo aka yi lokacin corona, eh, wani bawan Allah da yake ba mutane sari, mai kuɗi ne, mai manya-manyan shaguna. Rana ɗaya aka zo aka rufe kasuwa, ba kuɗi a hannunsa, an rufe komi. Sai da ya kai yana ba da cin hanci wa masu gadin kasuwa su ba shi dama ya ɗebo kayan shagonsa ya ɗora a kai, yana yawo yana sayarwa don ya samu abin da zai ci da iyalinsa. Dole dai sai an wulaƙanta mutumin da Allah bai wulaƙanta shi ba. Mutumin da Allah ya rufa masa asiri, sai da aka wulaƙanta shi saboda wai ana corona. In aka zo irin wannan, gwamnan Kogi Yahaya Bello, ina masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Namijin duniya ya ce ƙarya ne corona, ta kuwa watsar da ita, a ci gaba da sallah, a yi ta sallah ko ina aka yi ta sallah, kuma ba wasu wanda suka mutu. Ya ƙi abun, ya ƙi shi, ya ce bai yi, kuma ya zauna lafiya. Wallahi ko da corona gaskiya ce, gara mutane su mutu da corona da su mutu da yunwa. Ƙasashen da aka corona ta gaske, akan titi kake gana abinci hada fruit. Malamin ma da an ba da abinci hada fruit, a yi ta corona. Amma da yake munan ba haka aka yi ba, ba abinci. Da kaji an ce an raba abincin corona, ƙarya ne. A ina aka raba shi, kuma wa aka ba? Ai ga mu ga ka zo ka yi bayani mana. Al'umma ba sallar juma'a, bari a roƙi Allah ya yi bala'i. Babu khamsu salawat, bari a roƙi Allah. Sannan babu abinci, ba tausayawa bayan Allah. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin bayan Allah da suke ban ƙasa, Allah da ke sama zai tausaya muku. Wasu abubuwan da suke faruwa da mu ba su rasa nasaba da wannan. Shi yasa in abu ya faru, me yasa can aka rage kuɗin abinci, nan kuma aka ɗaga shi? Shine tambayan. Da nan da can, ina ya fi tattalin arziki? Eh jama'a, muna gane wannan? Duk magana man fetur na da kai, duk magana ce ta rashin tausayi. Ce wasu ƙungiyar 'yan kasuwan man fetur sun yi kaza. Haɓa malam, ai ina gwamnati, ai ba a gwamnati da wasa. Ni ina gwamnati zan murtsike ku gaba ɗaya. In nan murtsike ku na take ku, ko an ce ka sake kasuwan man fetur ba ka sakewa. In dai za a haɗa kai da kai a cuci 'yan ƙasa, zan murtsike ka in wuce wallahi. Allah ya ji kan 'Yar'Adua. Ku siyar yadda kuke so, mu ma za mu yadda muke so. Ya ko aka kare? In dai kai haƙuri, NNPC minti 30, awa 1 ka samu mai arha. Da yake da gaske yake, wallahi inda gaske kake Allah zai taimake ka. Da yake da gaske yake so ya karar da matsalar, kuma Allah ya taimake shi, kuma an samu sauƙi. Amma fa tsakanin corona zuwa wannan, malam, an ji jiki ba kaɗan ba wallahi jama'a. Wannan abubuwa guda biyu, da corona da cashless, Allah kar ka maimaita mana su. Bala'i ne mala, masifa ce tsakani ga Allah. Akwai wanda ya zo gidana ya tsaya, wallahi sai fashe da kuka. Kawai zuwa ya kasa mun magana, sai fashe da kuka. Wani abun kana ganin wasa ne, kai idan baka kwana da yunwa ba ne. Ana ganewa? Baka kwana da yunwa ba ne. Wani zai iya haƙuri, amma 'ya'yansa suna kuka, yara suna kuka, kame-kame, dafe-dafe, an rasa yadda za yi. To Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Na haka ya jama'a, akwai mummunan abu a ce mutum ya zama ɗan cin riba. Kada ka kuskura a yi da kai. Ku mai da hankali a wajen bankunan nan masu kama da na musulunci.
Ban face bankunan musulunci ba ne 100%, kamar bankin Jaiz, kamar bankin Taj, da kuma wanda suka ɗan buɗe ɗan wani window window. Kuma da dukiyar ku can. Ana ganewa? Ko sunan musulunci mutum ya sa ya ƙarya, gara shi da wanda ya fito ƙoro-ƙoro yana yaƙan musulunci. Ana ganewa? Kuma yi da ƙarfin ku a can, a ga da gaske kuke yi, kuma ku abin da ya shafi musulunci shi kuke yi. Tun ana yin abin sama-sama, wata ran za a yi musuluncin da kyau, insha Allah, da izinin Allah. To kaji faɗin Allah ta'ala ko? Eh, wa yurbi sadaqat. Kafin wannan gaba, wancan hadisin mun ji shi a baya, ban san ko ana buƙatar maimacin sa ba. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Wancan karin mun yi magana akai ko? Amma mun kawo iya mahallu shahid. Wannan shi kuma sai ya kawo akalun riba. Cin riba yana daga cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa, wanda Annabi ya ce ku kiyaye abubuwa bakwai almubiqat, masu turbuɗa hancin mutum a wuta. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 2766, yana cikin Muslim hadisi na 89, yana cikin Sahihu Ibnu Hibban hadisi na 5561. To wannan dai shine dangane da abin da ya shafi hadisan riba. Wallahi jama'a, suna da yawa, takaita su kawai akai. Akwai haɗari a cikin cin riba. Duk abin da za a yi riba ta shiga, in dai riba ta shiga. Sannan 'yan kasuwa, jari ba shine lasisin shiga kasuwanci ba a musulunci. Ba dan kana da jari kawai ka zama ɗan kasuwa ba, a'a, kana buƙatar ka samu malami ku zauna ya karantar da kai babin kasuwanci. Babin me? Kasuwanci yana daga cikin babubbuka na ilimin fiƙihu masu faɗi, masu faɗi. Kuma ko karatu ake a makaranta, wani lokaci sai a karatun ka kasa ganewa. An fahimta ai? Wani lokaci ana karatun babin kasuwanci, a je a dawo ban gane ba, kawai sai na ce bari in je in sha ruwa. Haka kawai a buga a buga ka kasa ganewa, saboda murɗa murɗan da ke cikinsa. Aƙalla in ka sha ruwa ka ƙara samun me? Ka ƙara samun natsuwa. Wala Allah in an sake dawowa ka gane. Da shi da gado kan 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 suke wurin wahala, amma dole a yi su. Yanzu na a cikinmu da wuya ka samu mutum 10 da ba su kasuwanci. In baka zan mai siyarwa ba, ka zan mai saye, ka yi kasuwanci, ko ba haka ba? In ko kana siye ko kana siyarwa, to kaga ba ka da hujja a ce kana abu ba ilimi. Wa yas'al al ulama, mai ahlar ya ce ka tambayi malamai. Duk abin da zaka ka tambayi mai malamai, menene hukuncin kaza, a gaya maka hukuncin kaza domin ka yi aiki. Ta'ala ya ce yana shafe albarkar riba wa yurbi sadaqat. Amma in sadaka ce, Allah ta'ala yana renonta, Allah ta'ala yana faɗaɗa ta. Sadaka za ka ba da kaɗan teta abin nan, Allah ya dawo maka da abinka. Bayan ya dawo maka da shi, sannan a can kuma cikin account ɗinka, cikin wajen ajiyarka, Allah ya ta buɗawa, ya ta buɗa maka, baka sani ba. Eh, Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su yi sadaka. An samu hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man tasaddaqa bi adli tamratin min kasabin tayyibin, duk wanda ya yi sadaka da gwargwadon dabino ɗaya na neman da ya yi na halal, na kuɗin halal, banda kuɗin haka, kuɗin me? Halal. Ana ganewa? Kuɗin da aka yi dungu da su, banda wannan. Wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah ko bai karɓa sai na me? Sai na halal. Duk wanda ya nemo kuɗin halal ya sai dabino ɗaya ya sadaka, wa inna Allah la yaqbaluha bi yaminihi, idan Allah zai karɓi sadaka sai ya karɓa da dama, da hannun dama, dabino guda, eh, dabino guda. Thumma yurabbiha li sahibihi, Allah ya tare nan wannan dabino, kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake renon ɗan maraƙinsa ko ɗan dokinsa. Ana ganewa? Tun yana ɗan ƙarami har ya zama mai babba, to haka Allah zai rene shi hatta ya kuna misal jabal, har sai ya koma kamar girman dutse babba. Ɗan abu kaɗan za ka yi, Allah ya rene shi. Da Allah zai buɗe mana sadakan mu ga yadda take zama, wallahi da mun yi da yawa. Da Allah zai buɗe mana, to za mu yi da yawa. To wannan kaga yana daga cikin abin da ya kamata a ce ‘yan uwa sun mai da hankali a kai, wanda dabino ɗaya aka yi magana, ina ga mudu ɗaya, ina ga buhu ɗaya, ko abin da ya wuce haka. Allah ka samu ne zami. To wannan shine dangane da bashin karatun baya.
A yau za mu tashi aya ta 277. Allah ta'ala ce innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atu zakata.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilu salihat, lalle waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka fitar da zakka. Ba sai na yi dogon magana kan zakka ba, tsaye da sallah dai mun sani, ka tsayo akan farillai, farillai ake magana, ya zama ka tsaye da sallah farillai. In dama ta samu ka je tahajjud, in ba ta samu ba ka tsaya kan farilla, shine abin da Allah ya yi ka domin sa. Ana ganewa? Shine wa aqamu salata wa atu zakata, kuma suka ba da zakka yanda Allah ya tsara zakkar, ba yadda kake so ba, yadda Allah yake so haka za ka yi zakka. Wa atu zakka, suka ba da zakka. Allah ta'ala ce lahum ajruhum inda rabbihim, ladarsu ta tabbata tana nan wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, a wannan duniya ba sa cikin tsoro, wala hum yahzanun, idan alkiyama ta tsaya a lahira ba su cikin tsoro. A nan duniya ba su cikin tsoro, a lahira ba su cikin tsoro, saboda imani da aikin ƙwarai, saboda sallah da fidda zakka. Jama'a, zakkan nan ba ta da yawa. Zakkan miliyan 2, ka ce miliyan 3, nawa ne zakkata? Raba ta 40 ka gani. Eh? Dubu bai fi kai 100,000 ba. Eh? Dubu na? A'a, a yi magana ɗaya. 75. Yanzu idan ka cire naira 75,000, kana da naira miliyan 3 naka, ka cire naira 75,000, yaya? Ka samu wani ɗan uwanka ka bashi a shekara guda. Ka samu wani ɗan uwanka ka bashi. Jama'a, muna ganewa? Ka samu wani abokinka ka bashi. Yadda ake tunkara sallan nan, ya ji wani irin dumus a hannun shi. 75,000 ga wanda bai da shi ba wasa ba ne. Sai ka ga ya zauna ya natsu, ya zai kassa mata da sallah. Yadda ka faranta mashi rai, to dai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man farraja an mu'minin kurba, wanda ya yaye wa mumini bakin ciki ranar tashin alkiyama, shi ma za a yaye mai bakin cikin filin alkiyama. Yaye wa mumini bakin ciki. To amma idan Allah bai so mutum da alkhairi ba, sai ya zamanto mai, ya zamanto yana kallon yawan 75,000, baya kallon sauran. Da Allah ya so sai ya ɗora wa bawa ciwon da kuɗin za su ƙare a mako guda. In ya so haka zai. Nawa aka yi? Yanzu akwai wanda yake numfashi na naira 1,000 kullum, an sa mai ɗan kwando a hanci, me sunan shi? Oxygen. Kaji ya biya naira 1,000 kullum. Naira 1,000 aka ce ana biya ko? Eh? Awa guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka tsare mu. To yanzu wannan idan mutum ana cajin sa, ba sai dan kuɗin da ya tara su kare ba. Amma Allah bai maka haka ba, ya barka lafiya lau gigir, ya ba komi, ya raba ka da talauci da kaskanci, ya ce ɗauki kaza ka ba wani. Maimakon Allah ya bashi, kai a baka, ka zama kai ne ƙasa, kana godiya, na gode yalla. A'a, sai Allah ya sa kai ne sama, amma ka ƙi yarda da saman, wallahi sai ya dawo da kai ƙasa. In dai Allah ne, in dai Allah ne ya kai ka sama, da ya kai ka gidan sama baka so, wallahi zai dawo da kai gidan ƙasa. Nawa aka yi? Idan ka ga bai dawo da kai ba, baya son ka ne, baya son ka, sai ya baka ka halaka. Allah ta'ala ya tsare mu, ya gyara zukatanmu. To wannan aya, babban malamin musulunci Imamul Qasimi ya ce innal ladhina amanu billahi wa rusulihi wa kutubihi, wa'inda suka yi imani da Allah da manzanninsa da littattafansa, wa bi tahrimin riba, suka yi imani da haramcin riba, wa rajjaha imanuhum, ko amara Allah bil infaqi ala jam'ihim lil mal, Allah ya umarni da a ciyar akan ayi ta tara dukiya, ayi ta tara dukiya. Allah ya ce wa amilu salihat, suka yi aikin ƙwarai. Kaga wannan aikin ƙwarai abubuwa ne da yawa a cikin aikin ƙwarai.
Suka yi aikin ƙwarai fi ma bainahum wa bain rabbihim, tsakaninsu da ubangijinsu, wanda wannan aikin ƙwarai allati min jumlatiha, daga cikin aikin ƙwarai akwai aljudu, akwai kyauta, akwai me? Kyauta. To kaji wa tarkin riba, da barin riba. Ka san kyauta da sadaka da alheri da taimakon addini wallahi zuciya ne. Ana ganewa? Wallahi zuciya ne. Mafi yawan karatuttuka da muke yi wanda kuke kallo a kafafen yada labarai, wallahi matasa ne, wasu su ma ba su daɗe da kama aiki ba, suke ɗaukar nauyi. Ana ganewa? Suke biya. Duniya ai ta amfana, ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban. Waɗanda suka ƙoshi a kuɗi sun fi rowa. Ana ganewa ai? Sun ƙoshi a kuɗi, amma za ka samu rowa ta fi yawa wurinsu. Addini bai samu ba, al'umma ba su samu. Idan Allah bai so mutum da alkhairi ba, sai ya bashi mai mutum mai rowa. Akwai wani abokina yake faɗa man wannan ɗansa yana sana'a, direba ne fa, amma ya turo naira 50,000, 50,000, ya ce a riƙa yin koko mutane suna sha da azumi. Yanzu wannan ya samu kuɗi da yawa mana ga zai wuce haka ko? Direba fa, sai ka samu mai gidan shi bai yi ba, mai gidansa bai yi ba. Ana ganewa ai? Shekara ɗaya ko biyu baya da suka wuce, akwai malami da na kai mahaddacin Alkur'ani, na kai shi masallaci, ni na kai shi ya ba da sallar tarawihi da tahajjudi, a wasu lokuta hada karantarwa. Zai je gurin zai sha ruwa, zai ba da magariba. In an kira sallar shan ruwa yana nan zaune a masallaci, ba wanda zai ga cewa malamin nan fa bai ci abinci ba, sai dai a zo a tada sallah, a ba da sallah. Wani lokaci an sha ruwa sai dai zai ɗebi ruwa a famfo ya sha, sai ya dawo ya zauna a masallaci. Ai mutanen mu wasu malam hankalinsu ina, ai wani za a gansu kawai mutane ga sunan kamar raƙuma, haka kawai suke, ba su da tunani. Wallahi haka zai zauna bai sahur ba, bai buɗe baki ba, bai sahur ba. Kuma daga nesa yake zuwa, nesa sosai. Yanzu kai kana jira a zuwa ya ka'ida da kai, in an turo baka malami fa za ka bashi abinci, to a rubuta za ka bashi. Haba malam, kai yanzu ba ka da hankalinka da Allah ya maka ka sa abin da ya dace. Ko da bakunta mutum ya zo maka bai cancanta ka bashi abinci ba, bare wanda ya taso daga wani wuri mahaddacin Alkur'ani an kawo shi don ya baka sallah, kana jira sai an gaya maka bashi abinci, ko ije yana damben koko da kosai saboda rashin sanin ciwon kai na irin yanayin mutanenmu. Haka zai zauna wani lokaci kuɗin da zai yi kuɗin mota ya gagara, kuɗin mota. Wasu irin al'umma ne mu. Ka kalli abin da mutanen Sudan suke yi, kan hanya za su zo su baje abinci, a yi tantuna da yawa, da mota ta zo wucewa a yi ta musu haka, a tsaye da mota, a yi ta haɗa ka da Allah, don Allah yanzu inda za ka kai ba za ka kai ba, magariba za ta yi, don Allah ka haƙura nan mu sha ruwa, ka taimaka mana. Mutum yana roƙonka ka taimake shi. Mutanen Sudan, wato akwai tarbiyyantar da mutane akan rowa, akwai tarbiyyantar da mutane akan taimako. Mu nan an tarbiyyance mu akan rowa, zaman bariki. Amma iyayenmu wallahi ba haka suke ba. Ka zo ka gaya mun cewa mun fi iyayenmu kirki, mu yanzu mu ne wayayyu, a'a, ba zan fahimce ka ba. Iyayenmu sun fi mu kirki. Yanzu wannan mutum da aka turo, ko da ba malami ba ne, ba a san daga inda ya zo ba, lokacin iyayenmu za a ƙyale shi? A da me yasa ake fito da abinci a shimfiɗa a waje? Gwauro da bai da mata izo ya ci inak sai ma ya zaɓa abinci ya zo daga gida sama da gida 20. Gwauro ya ci ƙoshi, wanda gidansa ba ya abinci ba asirinsa ya rufu. A lokacin da iyaye maza suka baje shimfiɗa ana cin abinci kala-kala, a lokacin kuma iyaye mata suna can suna irin nasu karamcin a cikin gida. Wannan in ta abinci miyan kuka sai ta aika ma wancan, mai miyan kuɓewa ta aika ma wancan. Ba haka ake yi ba. Wai waɗannan mutanen da suke da kirki wasu muke cewa ƙauyawa, wai nan mu ne wayayyu, sai ka rasa ta inda muka waye. Wai mu ne wayayyu ta ina? Eh, ka ga wayayyu nan. Wata mata tana da ciki, ta yi tuwo miyan kuɓewa ba ta iya ci, in an ba ta miyan kuka sai ta ci. Asirinta mai a rufe. Ɗakin da ba ya abinci ba, can an kawo, nan an kawo, nan an kawo, asiri ya mai ya rufu. Haka iyayenmu suke. Idan kai bako a gidanka sai a tara mai abinci ya fi kala 30. Ba haka iyayenmu suke ba?
Wayayyu kenan, sun waye, sun gano lahira. Wayayye shine wanda ya gane lahira. Wanda bai waye ba shine wanda bai fahimci lahira ba. Iyakar dubara shi duniya, ya dai ci shi kadai, ya kulle kansa a cikin wani gida, daga shi sai mai gadi sai kare. Ba haka ake yi ba? Daga shi, iyalinsa, mai gadinsa, karansa. Wannan ba wayewa ba ce jama'a. Alheri shine wayewa. Idan za a ce direban mota ya san ya kawo ₦50,000 ya ce a yi kaza, to kai ma ka san a ina za ka je ka irin naka hanya iri daban-daban. Za ka iya siyan abinci, za ka iya sa a yi koko. Ana ganewa ko? Wata baiwa Allah ba a Najeriya take ba, tana ƙasar waje, Amerika, amma ta ba da abin da za a riƙa yi wa mutane koko da ƙosai a Najeriya. Koko da ƙosai a Najeriya da abin da za a riƙa caccanja musu abinci. Tana Amerika. Jama'a, muna ganewa? Bata ma san yunwan da ake ciki ba ne wallahi. Koko da ƙosai da alale da sauran abubuwa daga wata ƙasa. Wata baiwa Allah, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa albarka cikin dukiyarta. Saura Allah ya sa mu yi koyi, domin ciwo ne da ya kama mu, Allah ya sa mu warke. To kaji, so don haka daga cikin wato ainihin ayyukan alkhairi da ya bayyana akwai aljud, akwai kyauta, wa tarkun riba, da yin watsi da riba, wa aqamu salata, kuma suka tsaye da sallah, wanda ita sallah allati tanha anil fashai wal munkar, wadda take hani daga alfasha da munkar. Wa shuhi, sallah tana hana hadama. Abin da ke janyo cin riba shine hadama. Ya za a yi ni in yi kuɗi, ya za a yi wasu su kare? Ba shine matsalar 'yan cin riba ba? Su dai su tara. Kana zaune kawai sai ka ga an turo maka wani ɗan alert, wai an cire maka kaza. Sai a kawo wani turanci a buga, wai kuɗin wannan abun aka cire. Ba aikin da aka yi maka. Ana nan an jima sake balle maka wani abu. Ka dai ake tafiya. To kaji, a ce wai kuɗi sun makale, ba su je can ba, ba su dawo nan ba. Mutum ita biyu yana cika takarda. Kai, wannan ƙasa ana yadda aka dama. Allah ka ba mu mafita. Wa atawu zakata, suka ba da zakka, suka fidda zakar dukiyarsu, wanda wato shine ajallu asbabi fadilatul jud. Wato wata falala da za a samu wajen yin kyauta ba kaman zakka. Da ka ba mutum kyauta gara ka bashi zakka, domin zakka in ya ga dama ma ba zai ce ya gode ba. Haƙƙin Allah ka fitar. Yana da kyau in an ba ka ce ka gode, amma ko mutum bai ce ya gode bai laifi. Haƙƙin Allah ka fitar, wannan dole ne. Kai ma kake tsamana a gode maka dan ka ba da zakka. A'a, haƙƙi ne na dole na Allah, abinda ba naka ba ne. Amma yana daga cikin karamci da halinmu na ƙwarai, ko bashi mutum ya biya ka, ka ce ka me, ka gode. Amma ko ba a ce an gode ba a zakka ba komi. Ana ganewa? Dan ka san haƙƙin Allah ne. Kuma zakka ce kaɗai za ka iya zuwa gidan rediyo, ka je gidan rediyo ka sanar, jama'a gobe kowa ya zo kallo, zan fidda zakka. Ya halatta. Gidan rediyo ka sanar, gidan talabishin, zan fidda zakka, ka tattaro mutane a shaida kana fidda zakka, wannan ba matsala. Ana ganewa? In kuma ka so ka yi a sirrance ya mafi, duk wanda ka yi yayi. To kaji, Allah ya taimake mu. To waɗanda suke waɗannan halin ƙwarai, lahum ajruhum, suna da ladarsu, inda rabbihim, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Idan baka dubi wannan aya zaka tambaya, limadha khassa Allahu salata wa zakata bi dhikr? Kaga ai Allah ya ambaci abu biyu, wa aqamu salata wa atu zakata. Me yasa Allah ya ware wa'annan abubuwa guda biyu? Allah ya ware sallah da zakka ne da ambato saboda sun ƙunshi duk wani aikin ƙwarai. Sun ƙunshi me? Duk wani aikin ƙwarai. Sannan kuma tashrifan lahuma, Allah ya ainihin daga darajar su ne, wa tabayyinan ala qadrihima, Allah ya nuna maka matsayin sallah da matsayin zaka, idhuma ra'sul a'mal, su ne iyaka kolin aiki. Duk wani aikin da zaka yi bayan tauhidi, bayan sallah yake da zakka. Mutane da yawa akwai zuwa umara, mutum ya ki fidda zakka amma yana ta yawo umara. Mutum ita yawo, ita tashi sama kamar zanzaro, ina yawo umara. Wani ma bai biya albashin ma'aikata ba amma ya tafi umara. Kaga wannan wahalar da kanka kake, Allah ba zai saurare ka ba. Domin umara mustahabi ce, mustahabi ce, sunna, amma biyan albashin ma'aikata wajibi ne. Jinkirin ma haram ne, ba kin biya ba, jinkirin biyan albashi haramun ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul ghani zulmun, jinkirin mawadaci zalunci ne.
A kai gobe baka ba mutum albashi ba, in dai ba mantawa kai ba ko wani dalili, ka biya shi. Mutum ya ma kwadago, ka biya shi da wuri. Bare kuma wanda ya samu ya kai ƙarshen wata da ƙyar da cin bashi, ya ci wurin maman Ike Ciku, can wajen maman Ngozi yake, duk ya ci bashi, ya ƙosa wata ya ƙare, duk ya yi alƙawari, ka sa ya zama mutumin banza. A gan shi a ce yaya maganar bashi, ya ce ba a biya ba. Kaga girma ya me ya faɗi, sai a riƙa ganin ƙarya yake. To wanda bai biya albashi ba kuma ya tafi umara, umaran 'yan Najeriya, umara ba irin umaran 'yan Najeriya ta fi kama da gasa. Eh, ina zaune a wurin, ba labari aka ban ba, wani yake tambaya wani abokinsa akan umara, yana cewa, "Yallaɓai, bana so nawa ka shiga? Wai bana so nawa ka shiga?" Yadda ka san ɗaki, bana so nawa ka shiga? Wallahi jama'a, da kai ta yawo umara gara ka sai abinci ka raba wa talakawa. Su Abdullahi dan Abbas abinda suka je kenan wani gari, suka mutane da yagaggun kaya cikin talauci, ba abinci. Aka kira kowa, aka yi mitin, aka ce duk abin da za ku kashe na guzurin umara ku bayar, ga babbar umara a nan. Suka bayar, suka koma gida. Gaba ɗaya suka bayar, an yi babbar umara. Wai yana tambayar sa, bana so nawa ka shiga? Sai ne ina ganin da next week ko upper week, wani turanci ne haka, wai zai sake shiga, tunda ɗaki ne. Yanzu akalla za ka umarar nan sai kashe miliyan 1.5, miliyan 1.5. Abincin miliyan 1.5 ba ƙaramin magana ake ba. Wallahi a garinku in ka raba abincin miliyan 1.5 sai ka yi mutunci. Kana ɗaya daga cikin ɗa da garin ya haifa ɗan alfahari. Garinku zai alfahari da kai, ka rabar da abincin miliyan 1.5. Ce kai wani, Allah ya sa ma neman sa albarka. Muna ganewa, mutane su taimaka addu'a. To amma ina sai dai ita shiga, ita shiga, so nawa ka shiga, so nawa ka shiga. In an faɗa mutum ce ana masa hasada. Da abin kirki kake sai a ma hasada, ba abin kirki ne ba. Kai ta yawo umara ba abin kirki ne ba. Umar da za a kare ɗaukar hoto ana tafiya ana a yi sujada, ba haka ake yi ba. Wai wannan shine my sad umara this year, shiga bature. Eh, my sad umara, wai third yayi sad umara this year. Haba jama'a, mutane su san abin da yake akwai abu mai mahimmanci, akwai mafi mai mahimmanci. Ba lada kake nema a wurin Allah ba? Ina masallatanku? Naira miliyan 1.5 yana iya gina masallacin ƙasa a ƙauye. Albashin malamin ƙauye nawa zai iya biya? Me za ka je ka yi wurin ne? Ka san Madina, Maka ce ka santa. Me wanda za ka je ka yi? Me za ka yi? To Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya sa mutanenmu su kiyaye. Wa zakatu fi amalil mal, ko ita sallah ita ce fi amalil badan, ita ce aikin da ake da gangan jiki. Ita ko zakka ita ce abin da ake da dukiya, kamar yadda Imam Qurtubi yayi wannan bayani a tafsirin sa juz'i na 4 shafi na 400 da ainihin uku. To sai Allah ta'ala yake cewa, ko yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Wannan aya za mu taɓa ta ne kaɗan domin ta zo mana a cikin karatu, wanda na yi bayani cewa malam ya kafa hujja da ita, al-imam Ibn Kathir ko a wajen bayani. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, wazaru ma baqiya minar riba, duk abin da ya rage na arzikin ku na riba a wajen wani, kana bin wani bashin riba, Allah ya ce bar wannan kuɗin, kaka karɓa, ka bar shi, in kuntum, in kun kasance muminai. Sai ce fa in lam taf'alu fa.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Idan ba ku yi haka ba.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah ta'ala ya ce idan ba ku bar riba ba, fa'adhanu bi harbin min Allah, ku je ku shiryo yaƙi da Allah. Wanda bai daina cin riba ba ya je ya fito da shirin yaƙi da Allah da manzansa. Kai za ka yi yaƙi da Annabi Muhammad, za ka yi yaƙi da Allah mahalicin bayi.
Babu laifin da Allah ya ce mai yin sa ya shirya yaƙi da shi kamar riba, babu shi. Yaƙi, Allah ka tsare mu da cin riba, Allah ka tsare mu da cin riba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ainihin wadatar da zuciyarmu. Wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suka yi bayani. Wadharu ma baqiya min riba, ay utruku ma lakum ala nasi min ziyadati ala ru'usil amwali ba'da hadha al-inzar. Bayan wannan gargaɗi, ku watsi, ku bar abin da yake hannun mutane na ainihin riba, tunda Allah ta'ala ya ba ku dama kuna iya yin kasuwanci. Wato idan Allah ya toshe wata ƙofa, sai Allah ya buɗe mai wata ƙofa. Haka Allah yake yi. Wannan ko ya faru abin da ya taso tsakanin wasu ƙabilu guda biyu, Bani Amr ibn Umair da su da wanda su mutanen Thaqif ne, da su da Banul Mugira. Su Banu Amr su suke da bashi akan Banul Mugira, sun ba su bashi, bashi irin na ruwa a kansu. Wata rana ko sai suka aika musu da wasiƙa da ɗan aike cewa bashin nan da muke bin ku na ruwa, ku tattaro abinmu ku aiko mana da shi, ku turo mana kayanmu. Wannan abu yana zuwa musu na saƙo. Daga ciki sai aka samu ɗaya daga cikin manyansu sai ya ce, la nu'addin riba fil islam, mu ba za mu biya kuɗin riba ba a musulunci, tunda Allah ya hana to mu ma ba za mu ba ku ba. Ana ganewa? Ku musulmai ne, mu ma musulmai ne, kuma aya ta sauka Allah ya hana mai karɓar kuɗin riba, don haka ba za mu bayar ba. Labari ya zo, aka samu wani Attab ibn Usaid, wanda shine na'ibi ko mataimakin gwamnan Makka. Bayani ya kai gare shi, ya je ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa. To a lokacin sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Duk abin da kuke bi bashi na riba, Allah ya ce ku yi watsi da shi, Allah ya ce ku bashi, in dai kun yi imani da Allah da gaske, in dai ku masu imani ne da gaske, Allah ya ce ku bar riba. To kaji, in ba ku bari ba to fa'azanu bi harbin min Allah, ku shirya yaƙi da Allah, istaiqinu bi harbin min Allah wa rasulihi, ku shirya yaƙi da Allah da manzansa. Abdullahi dan Abbas mai fassara Alqur'ani cikin sahabbai, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yuqalu yawmal qiyamati li akili riba, ranar lahira za a ce ma maciyin riba, a ce khudh silahaka lil harb, ga takobi nan ɗauki, yau yaƙi za a yi. Dawa ce da Allah. A duniya ka yaƙi Allah, ka yaƙi manzan Allah, to yanzu ka ɗau makami ka yaƙi da Allah. A filin alƙiyama wanda yake neman rahamar Ubangiji, an ce mishi zai yaƙi da Ubangiji, tun daga nan ya san al'amura sun kwance mishi, ko ba haka ba? Eh, ya san ya samu me? Ya samu matsala. Allah ka saba mu ba ne, Allah ka tsare mu daga tsare, wato da tsarewarka. Shine aka ce waƙara, nan take sai a karanta masa allazina ya'kuluna riba, wa'anda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba zai samu dama ya miƙe ba kamar sauran mutane, za a ga yana faɗuwa kamar wanda shaidan wato ya ainihin bige shi. Lokacin da ya tashi da kabarinsa. Bayanin yana cikin Umdatut Tafsir, juz'i na 1, shafi na 330, da isnadi ingantacce. Don haka yaƙi da Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. Dangane da faɗin Allah wa in kana zu usratin, idan mutum ba ya da, kana bin mutum bashi sai zan ba ya da, sai aka ce fa nadhiratun ila maisara, ka jinkirta mai har ya samu. Yana daga cikin aikin ƙwarai da Allah yake tausayawa bawa in yayi, jinkirtawa wanda ake bi bashi. Idan mutum kana bin shi bashi, lokaci yayi sai ka kira shi, wane ka san muna da alkawari da kai ko? Eh, ranar yaushe ne? A kira wanda kake bi bashi, a kira shaidu a taru. To wane, ya aka yi bashin nan baka kawo ba? Ce wallahi ranka shi daɗe, bashin nan na buga na buga ban samu wani, kuma ina ta ƙoƙari. Ce to wane, Allah ya hore, ba damuwa, to yanzu na ƙara maka lokaci wata 6, Allah ya hore. Wallahi wannan abin da kai babban aiki ne a wurin Allah. Muna ganewa? Babban aiki ne a wurin Allah. To kaji, amma wannan sai wanda Allah ta'ala ya bashi iko. Idan kuna bin mutum bashi ya kasa biya, Allah ce wa anta saddaqu khairul lakum. Ku ba da bashi, ku ba da bashi ku ce kun yafe, ya fi zama alheri. Kana bin mutum bashi ya kasa biyan ka, ba ka zage shi a wajen mai shayi can gaba ka zaga ka zagaye, a'a, a ji ka yafe masa kai da shi, wani eh bashi nan na yafe maka. Muna ganewa? Na yafe maka. Kai kuma sai kaga in ka fita nema kaga Allah zai dawo maka da shi ko ba zai dawo maka da shi ba. In dai ka yafe masa, Allah zai ƙyale ka.
Amma wasu suna da hali sosai, masu hali ne, ba irin wannan tausayin. Fikira ta yafewa mutum bashi abu ne mai kyau. Yafewa mutum bashi in dai ga hali. Jama'a, muna ganewa ko? Kai ne ka zo ka sai mota, ka ba wani, ka ce zai tuka ya nemi abinci, kuka yi, zai baka miliyan 2 ko 3. Da ya biya rabi, sai ka kira shi: "Wane, eh, rabin nan na yafe maka." Sai kuma ka cika da kuɗin aljihunka, ka sai wata ka ba wani. Domin wallahu fi auni abdi, bawa yana nan cikin taimakon bawa, ma dama abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. Allah ka sa mu ne za mu. Idan baka dubi wannan aya ta riba, sai ka tambayi kanka: limadha ja'a at-tashdidu bi tahrimi riba? Me yasa Allah ya tsananta wajen haramta riba? Dalili shine ar-riba wal imanu la yajtami'an. Riba da imani ba su haɗuwa. Bai yiwa a ce mutum mai imani ne kuma yana cin riba. Mai cin riba to bai da imani, mai imani to bai cin riba. Amma riba da imani ba su haɗuwa a zuciya guda. Ka ji dalilin? Muna ganewa? Da riba da imani ba su haɗuwa. Wa aktharu bala'i hadhihi al-umma, mafi yawan bala'in da wannan al'umma ta shiga, hatta asabaha ma asaba bani Isra'il, har abin da ya samu bani Isra'ila ya same mu, min al-ba's shani, na wahala mummuna, wal intiqam bi sinin, Allah ya kawo mana yunwa, inna ma huwa min amali man amila bir riba, sakamakon waɗanda ke cin riba ne a cikin mu. Dole mu tashi mu ta wa'azi, mu hana su cin riba, su bari. Shine faɗin Allah: "Wazaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin", kamar da Albakai ya kawo shi cikin juzu'i na 1, shafi na 541. To idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 281 cikin Suratul Baqara, wanda Allah ta'ala yake cewa: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Dan aya ce gajera, in kuma za a iya haƙuri ba zai ɗauke mu abin nan, a yi haƙuri mu ƙarasa wannan. Ita ce aya ƙarshe sauka a ƙarshe a Ƙur'ani. Shi yasa da an karanta ta, sahabbai sai su ta kuka. Allah ta'ala ce: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Allah ce ku ji tsoron yinin da za a tattara ku a maida kurin Allah. Kaga ran da za a sa mutum a motar liman? Wala ai ba karanta ai ba ko? Wattaqu yawman.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Sai ya ce:
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sai ya ce:
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Thumma.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ta'ala ce ku ji tsoron yinin da za a maida ku wajen za a cika mata abin da ta aikata, sai dai kai ka manta, amma Allah baya mantawa. Allah ya ce wahum la yuzlamu. Duk abin da ka aikata na alheri ko na akasin alheri, zaka zo ka tadda abinka. Allah baya zalunci. Wannan yini ku ji tsoron shi. Imamu Shaukani ya ce yawmul qiyama, ranar tashi alqiyama kenan. Za a cika ma kowace rai almukallafati, wanda yake baligi, abin da ya aikata, jaza'a ma amilat min khairin wa sharrin, sakamako na alheri da sharri. Imam al-Qasim ya ce ku ji tsoron azabar ranar da za ku koma zuwa ga Allah, kowa a cika masa abin da ya aikata, wa hum la yuzlamu. Menene samaratu ilmi al-insan annahu raji'un ila rabbih? Menene fa'idar da ake samu in bawa ya san ba makawa zai koma ga Allah? To kaga man alima annahu raji'un ila Allah, duk wanda ya san zai koma gaban Allah, fayujazihi ala sagiri wal kabir, Allah zai masa sakamako babba da ƙarami, ko babban aiki da ƙaramin aiki duk sai ya saka masa, aljali wal khafi, aikin da ya a fili da na ɓoye. Wa anna Allah la yuzlimu mithqala zarra, idan bawa ya san Allah bai zalunci ko da ƙwayan zarra, aujaba lahu ar-ragabata war rahba, wannan zai sa mishi kwaɗayi, zai sa masa tsoro. Shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wannan bayani Imamu Sa'adi yayi shi a cikin Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Idan Allah ya kai mu rana ta gobe kenan, ko ranar Juma'a gobe, ko za mu tashi akan aya mafi tsawo cikin Alkur'ani, kuma ita ce ayar bashi insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.